Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da shan ruwa, kuma ina muku barka da zuwa wannan channel mai albarka. In Allah ya yarda, a wannan dare zan nuna muku karatun yadda ake gano hanyoyin da mutum zai bi ya gano rug pull ta hanyar ilimin on-chain analysis, wanda akwai wasu alamu da ake dubawa ko kuma da nake dubawa nake la'akari da su, wanda a 2026 ɗin nan na gano idan za a yi rug pull, kusan majority wannan alamun suna faruwa. Abinda nake buƙata da ku shine wannan channel ɗin ku yi liking kuma ku danna alamar ƙararrawa, saboda kuma ku bamu gudunmawa a cikin wannan gina channel da muke ƙoƙarin yi. Sannan ga kuma group ɗinmu nan na WhatsApp, ku yi join. Yanzu za mu je mu ɗauki tokens mu gwada yin bincike a kansa. Yanzu misali, idan muka shigo cikin Telegram, za mu zo mu ɗauki tokens wanda me za mu yi bincike akan wannan tokens ɗin, sannan da wani step da ake ɗauka da shauransu. Yanzu a misali mu ɗauki, mu shiga cikin wannan group na Solana Early Trending, sai mu ɗauki tokens. Misali yanzu mu ce za mu ɗauki wannan tokens ɗin, site A emoji, sai mu yi scanning ɗin shi haka. Yanzu idan muka yi scanning ɗin shi haka, ga shi mun riga da mun buɗe shi. Abu na farko da nake fara kalla shine idan na zo nan wajen DEX Screener, sai na buɗe shi haka a cikin DEX Screener. Idan na buɗe shi a cikin DEX Screener, abin da zan fara dubawa shine yaya movement na wallet ɗin dev yake, shin dev siye yake yi ko kuma siyarwa na wannan tokens yake? To idan na ga dev yana ta siyar da percentage mai yawa na wannan tokens ɗin, wanda za ka ga a misali at least a ce tokens ɗin ba shi da market cap mai ƙarfi, amma na ga dev yana ta siyarwa, yana ta siyarwa, yana ta siyarwa, yana saida irin na dala 180 haka, 200, to wannan wata alama ce wacce nake fara tsorata da ita. Yawwa, shine abu na farko. Idan na ga, sai na zo nan gurin wajen transactions. Yawwa, idan na zo wajen transactions, zan tsaya a nan gurin, nan wajen transactions, zan tsaya na duba na ga yaya movement na wallet yake. Yanzu kamar nan dev da ya saida na dala 103, kun gani ya saida na dala 190 da wani abu. To sai na kuma zuwa na kuma dubawa na gani zai ringa siyarwa a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan na ga dev yana siyarwa a cikin ƙanƙanin lokaci, yana siyarwa a cikin ƙanƙanin lokaci, yana siyarwa a cikin ƙanƙanin lokaci, to wannan ita ce alama ta farko da nake iya gani na gano za a iya rug pull na wannan tokens ɗin. Sai abu na biyu, idan top holders suna da percentage mai yawa, wanda percentage ɗin ya haura irin kamar, duk da sabon tokens ne, sai na ga percentage na top holders ya haura irin 30% zuwa 35%. Yawwa, wanda shi kuma wannan wani alamu ne wanda nake kula da shi a nan gurin wajen top holders. Idan na ga percentage na top holders ya haura irin 30%, ya kai 35% da shauransu, kun gane? To wannan shine abu na biyu wanda nake kalla shi ma na gano suna za a iya rug pull, wanda wannan adadin percentage ɗin da top holders suke riƙe da shi mai yawa shi ake kira da me top holders concentration, wanda me sun yi concentrating akan holding ɗin percentage mai yawa. Sai abu na uku da nake kuma kalla shine fake holders. Idan na ga a misali kamar yanzu nan da aka ce fake holders, ana nufin holders na ƙarya ko holders wanda ba ainihin real holders ba. Sai na ga a misali suna riƙe nan wannan 65 ɗin, a ce su ne fake holders, to amma suna riƙe da a misali kamar irin 40% to 35%, to wannan shi ma wani alama ne na uku wanda nake iya ganewa problems na rug pull zai iya faruwa. Sannan sai abu na huɗu shine idan na ga a misali, abu na huɗu shine idan na ga dev yayi bundles ɗin percentage mai yawa, yayi bundles ɗin percentage mai yawa, wanda me kamar nan gurin in ka zo ka ga dev yayi bundles ɗin abin da ya haura 15% zuwa 20, 24%, sai kuma nan gurin aka ce maka ai ya riga da ya siyar, to fa ba siyarwa yayi ba. Maganar gaskiya, ba siyarwa yayi ba.
Ya yi amfani da tactics ne wajen buɗe wasu wallet ɗin domin ya tura wannan tokens ɗin a ciki, wanda idan ka zo nan wajen first 20 wallet za ka ga alamar guduma da spanner. To wannan dev yana nufin wannan alamar guduma da spanner yana nufin wannan dev ne ya yi wannan aiki, ya buɗe wallet domin ya tuttura su a ciki. Sai abu na shida, wannan guraren first 20 wallet. Yau kun ga wajen gudumar da nake so na nuna muku. Sai wajen first 20 wallet, yanzu ga wallet nan masu akwati akwati. To idan na ga wannan wajen first 20 wallet ɗin, na ga suna riƙe kamar da 45%, to amma kuma me, duka wannan akwatuna duk nan gurin babu alamar fish ɗin nan, babu alamar shrimp, dukansu misali wallet ne wanda suke masu kalar akwatunan nan. To wannan yana nufin shi ma ko dai dev ko kuma wani ya yi amfani da wannan wajen buɗe wallet. Sannan kuma duk first 20 wallet da suka siya after liquidity da aka yi injecting, yana nufin sun siye shi ne a bundles. To wannan shi ma alama ce ta akwai bundles mai yawa a kansa, wanda wannan zai iya sawa tokens ɗin ya lalace idan me, ba shi da market capitalization mai ƙarfi, wanda wannan ita ce alama ta shida. Sai kuma alama ta bakwai, ina wata dabara da zan iya na kwafi address ɗin tokens ɗin. Idan na kwafi address ɗin tokens ɗin, sai na zo nan wajejen akwai PIRB viewer bot domin na gano yaya yanayin wallet ɗin smart traders suke a ciki, wanda mai traders da suke cin riba. Idan na ga a misali, yauwa, sai na zo nan gurin alamar nan da aka sa kuɗi, sai na taɓa gurin. Idan na taɓa gurin, za a ɗebo mini bayani akan smart traders. To idan na ga a misali ga na farko smart traders ɗin suna riƙe da percentage kaɗan, kuma me, zan iya zuwa daga baya na daɗa dubawa domin na gani idan suna riƙe da percentage mai yawa, to ko kuma percentage ɗin da suke riƙe da shi da yanzu kai ya fi na baya, wato suna ƙarawa. To wannan shi kuma yana nuna mana alamun tokens yana da kyau. Idan kuma na ga wajen smart money ɗin nan yana raguwa, smart traders suna raguwa, yanayin kuɗi da yake hawa kansa yana raguwa, sannan kuma positions ɗinsu ya nuna duk sun riga da sun siyar, to wannan shi ma wani alamu ne wanda yake nuna akwai rug pull. Sannan idan nan gurin na zo na ga wajen bot, akwai bot an saita da yawa, shi ma yana riƙe da percentage mai yawa, wannan shi ma ina ganowa akwai rug pull a ciki. Wannan su ne alamomi guda takwas da na faɗa. Sannan sai kuma alama na 10, idan na ga wallet, a misali yanzu nan Solscanner, na ga a nan gurin akwai wallet guda ɗaya wacce take riƙe da 5%, to wannan shi ma, ko kuma take riƙe da above 5%, irin 10% da shauransu, to wannan shi ma ina sani a ko da yaushe za a iya rug pull ɗin wannan tokens ɗin. To sai abu na kusan 11, nan gurin ina zuwa na taɓa nan. Idan na je sai na duba wajen bubble map. Idan na duba bubble map, idan akwai cluster wallet, wato wallet da take babban wallet, tana riƙe da rinjaye na tokens da yawa, tana riƙe da tana da connections ko tana da alaƙa da wasu wallet masu yawa, wanda kamar a ce yanzu a misali tana riƙe da waccan, tana da connecting, tana da connecting, to wannan shi ma alamu suna nuna wannan za a iya amfani da wannan dabarun a rug pull ɗin wannan tokens ɗin. Wannan su ne hanyoyi guda 10 kusan 11 da nake dubawa domin detecting ɗin rug pull ta hanyar on-chain analysis a 2026. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin, sannan kuma me, ku yi join ɗin group namu na WhatsApp. Channel ɗin nan za ta ringa kawo muku update update da sababbin abubuwa wanda me, insha Allahu za ku ringa amfana da su. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Abin da nake buƙata da ku, ku kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, saboda wannan karatu ne ko kuma saƙo ne da ake shigo muku da shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda me, ko academy mutum ya yi, abubuwan da bai fahimta ba, to nan gurin in ya zo, in Allah ya yarda zai daɗa gogewa, saboda me, zai zame masa channel ɗin nan kamar library, saboda me, abubuwa da muke ɗorawa. Wassalamu alaikum.